Dan Bello, yau na zo in yaba ma, domin yau ban zo caccakakka ba, saboda ka sauka daga kan layin ƙazafi, yanzu ka dawo kan layin gaskiya. Wannan abun da kai a yau na zuwa wata makaranta ka bidiyo ka nuna matsalarta, wannan taya gwamnatin jihar Kano aiki ne, taya gwamnati aiki ne, ba wai cin mutuncin gwamnati ba. Mu ko kaɗan ba mu ɗau wannan a matsayin cin mutuncin gwamnati ba. Ka taya gwamnati aiki. Sannan bari mu gaya ma, dama tuni kan harkar ilimi Abba tuni dama ya daɗe akan ya ganin ya farfado da harkar ilimi, domin ka duba wa'annan makarantun da wannan ajujuwan da na sama, duk a wannan shekara ko kuma duk a hawan gwamnan jihar Kano ya gyara wannan makarantu. Kaga dama tuni ana kan gyaran makarantu a jihar Kano baki ɗaya. Sannan wannan makaranta da ka je kai bidiyo, ka sha kuruminka, dama tana jadawali ko tana layin makarantun da za a gyara su. To alhamdulillah, tunda bidiyon ka ya je wajen, dama ana gabar da za a gyara wannan makaranta, za ka gani, sannan kuma za ka yi ba bayan an gama gyaran an gama. Dan Bello, abin da muke so da kai, ka zo kai bidiyo ka nuna duniya cewar an gyara, don wannan shine kaɗai abin da zai sa mu tabbatar da cewar kana gwagwarmaya ne ba adawar siyasa ba. Allah sa mu dace.